'Yan kasuwa suna murna, suna farin ciki idan suka ga kamar kasuwancinsu yana faɗaɗa, amma kuma sukan manta a ɓangare ɗaya da wasu matsaloli da hakan yakan iya samarwa. Kamar na farko, akwai damuwa, akwai matsi ta wurin harkar kuɗi, cash flow na wannan kamfanin kenan. Domin duk lokacin da aka ce kasuwanci yana faɗaɗa, abin da hakan yake nufi shine kana buƙatan kayayyaki da kake sarrafawa da yawa fiye da da, kana buƙatan la'alla ma ma'aikata fiye da yadda kake buƙata a da, ƙila ma har wurin da kake gudanar da aikinka za ka buƙaci ƙari, ka ga cewa wannan wuri ya ƙara faɗaɗa don ka iya samar da abin da kwastomominka suke buƙata. Wannan ƙalubale ne mai yawa wanda idan ba a tsara shi yadda ya kamata ba, yakan zo da matsaloli sosai waɗanda har za su iya janyo rugujewar kasuwanci. Matsalolin da hakan yakan iya jawowa ya haɗa da a samu rashin gamsuwa daga kwastomominka. Domin duk lokacin da ya zama matsi ya yi yawa, abin da ka saba yi da, misali a ce kana ɗinki, kana samar da kaya kala 10 duk sati, yanzu sai ya zama kana so ka samar da kala 20 duk sati. Idan har baka faɗaɗa, baka samar da ƙarin kayan aiki da kuma ƙwararri waɗanda za su iya ci gaba da samar da wannan kayan a yadda ka saba ba, zai zama cewa ana samar da kayan amma inganci na kayan ya taɓu. Idan ingancin kayan ya ragu, waɗanda suke amfanuwa da kayan, kwastomomi, za ka ga cewa sun daina gamsuwa da wannan kayan da kake samar musu. Wannan zai iya janyowa ka ga sun janye daga wurinka sun koma wurin wani wanda zai iya ba su abin da suke buƙata. Domin kar ka manta, ko yaushe su kwastomomi ba suna zuwa don kai ba ne, suna zuwa ne idan har abin da suke buƙata ana samar musu da shi. Duk radda ingancin abin da suke buƙata ya ragu, to za ka neme su ka rasa. Domin kuɗin da suke bayarwa suna bayar da shi ne domin su yi musayar wannan buƙatan ko abin da suke so, ma'ana value kenan a turance.